Maganganu da ake ta yi na maganar Quranic Festival, na ji ana ta cewa gwamnati ce, kamar za a yi saboda gwamnati ne, ko kuma gwamnati ta ba da umarni da sauransu dai, da abubuwan da ma da dama da mutane ke faɗa, za a haɗa kai da malamai domin taimakon gwamnati, kuma gashi gwamnatin ana ta kuka, dama talaka na kuka. To amma ni tsakanina da Allah, wanda shi ya halicce ni kuma shi ya kowa, kuma shi zai saka kowa da abin da ya yi mai kyau ko mara kyau. Ina da masaniyar shi Malam Mele Kyari ya taɓa gaya mun bakina da nasa cewa yana da sha'awar yin Quranic Festival nan tun zamanin Buhari, ko dai ƙarshen tenuwar Buhari ta farko ko farkon ta biyu. Daga ni sai shi sai Allah, ya gaya min cewa yana da sha'awar yi wannan abu, kuma wannan shine burinsa, duk lokacin da ya samu damar yin haka zai yi. Kaga zan yi mamaki idan na ji ana cewa an haɗa baki da shi za a yi wannan. Da shi da shugabanmu, tsakanina da Allah, ina ganin shi magana ta wajen Malam Mele Kyari za ta taso, saboda kuma irin dangantakar da shi shugaba yake da ita da sauran mutane, a ce ya handling. Amma maganar a ce maganar siyasa ce wannan, to ina jin tsoron kada irin yadda ake son a soki malamai ko shugabanni ya zama an yi bisa kuskure.